Ba, ‘yan uwa, in kun fahimta, duniyar da muke cikinta, dole kowa za ya barta, babu mai ikon tuturta wai ya ce ba za ya kan ba, ɗan uwa.
To yanzu kai tsaye muna tare da ɗaya daga cikin fitattun jarumai a masana'antar Kannywood kuma abokin aiki ga shi marigayi Umar Yahaya Malumfashi, wato Shehu Hassan Kano. Muna tare da shi a makabarta inda ake gudanar da wannan jana'iza. Malam Shehu, me za ka bayyana dangane da wannan abokin aiki naku da Allah ya masa rasuwa?
To, ba da abin da za mu ce sai dai mu fara godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya kawo mu ma shaida wannan lokaci da kuma irin tagomashin da muka gani na al'umma da suka halarci ita wannan jana'iza ta wannan ɗan uwa namu, wato Umar Malumfashi Bankaura. Allah ya gafarta mashi. Mutum ne wanda yake ba shi da ƙyaliya, ma'ana mutum ne mai shiga al'amuran mutane. Duk abin da ita so mana, ko a ina yake, bawan Allah nan inda ya samu labari, to in Allah ya yarda ko ba a yi da shi ba, to yana zuwa zai biyo baya. Wannan abin sai ya ƙara mana danƙon zumunta da kuma girmamawa tsakaninmu da shi, wanda ya sa muka ɗauke shi babban wa. Kuma duk wani abu da ya taso wanda ya shafi iyalanmu muka sanar da shi, shi ma ya sanar da mu abin da ya shafi nasa iyalan. Wannan shine babban abin da ya sa kowane lokaci da shi muke tuna shi, da shi muke mu'amala da shi, kuma har abada ba za mu iya manta da shi ba, musamman ta fuskar wannan tagomashin. Allah ya gafarta mashi.
To yanzu muna tare da Salisu Balarabe, wato Mr. Bozi, daraktan shirin Kwana 90, wanda shi wannan marigayi Umar Yahaya Malumfashi ya samu wannan suna na Yakubu Kafi Gwamna a cikinsa, kuma za mu ji daga gare shi. To darakta, me za ka bayyana dangane da wannan gagarumin rashi da aka yi?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rashi gaskiya ba ƙaramin rashi ba ne ba, la'akari da cewa Umar Malumfashi da mutane suka fi sani Bankaura, yanzu kuma a Kafi Gwamna, uba ne a wannan masana'anta. Tun kafin mu shige ta muke ganin shi lokacin da yake gabatar da wasan kwaikwayo na gidan NTA, no, NTA. Ya gabatar da wasan kwaikwayo a NTA sannan kuma a CTV. So a wajenmu a matsayin role model yake. Ɗan zamana da ne da shi, gaskiya zan iya cewa babu wani abin aibi a tattare da rayuwar Umar Malumfashi. Kasancewarsa muna da alaƙa, iyayena da shi daga gari ɗaya suka fito, Malumfashi. Kuma tun ina ɗan ƙanƙani na san shi, na san shi mutum ne mai yakana, mutum ne mai barkwanci, mutum ne mai kula da addini, mutum ne da koyaushe kuke tare da shi to ba za ku rabu ba sai ya sa ka kayi dariya. Kasancewar shi a matsayin uba kuma ni a matsayina na mai ba da umarni, akwai wannan respect ɗin a tsakanina da shi. Ba mu taɓa samun sa'insa ba. Mutum ne mai cika alkawari. Duk lokacin da kuka yi alkawari da shi akan cewa za ku yi aiki, to za ga yana ƙoƙarin ya cika wannan alkawarin. To a taƙaice dai gaskiya ba abin da zan iya cewa sai dai mai fatan Allah Ubangiji ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa, kasancewa ya zama mutum wanda har kullum yake nuni da a yi abin da ya dace, a bar abin da bai dace ba. Allah ya ji kan Umar, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta.
To yanzu kuma muna tare da Alhaji Rufa'i, wato Matawallen Alfawa, wanda sun taka rawa da shi da Umar Malumfashi a cikin fim ɗin Kwana 90, kuma za mu ji daga gare shi dangane da wannan rashi ya riske shi. Ranka daɗe, me za ka ce dangane da wannan rashi da aka yi?
To, alhamdulillah, sai mu yi godiya ga Ubangiji da Allah ya karɓi kayansa. Kuma gaskiya Umaru Malumfashi mutum ne inda duk baka tsammaninsa. Ba za ka gan shi ana ta baki da shi ko wani faɗa ko makamanta haka ba. Gaskiya abin da ya saka a gabansa shi yake yi. Idan addini ne ya zo, za a ga a gurguje yana cikin wannan al'amuransa. Umaru Malumfashi mun tare da shi tun muna NTA har CTV, har muka zo kuma muka zo muka wannan fim na Kwana 90. Kuma ya zo wajena in je wajensa matuƙa da gaske. Mutum ne ba zan iya cewa yau ga yanda zan faɗi halayyarsa ba, domin halayyarsa ta wuce inda duk kake tsammani, ta wuce na. Mutum ne haƙiƙa na mutane, kuma baya wasa da addininsa. Ba kuma za ka ga ya je ya haɗa waɗansu waɗin munafunci ko na abu da nota, a'a. In kai masa nan take zai fito ƙirƙire ya gaya ma gaskiyar lamarin gaskiyarsa. Mutum ne mai gaskiya, mai haƙuri, mai son jama'a, mai fara-fara da jama'a. Fatan da za mu masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Ubangiji ya sa annabi ya san da zuwansa. ‘Ya'yansa da ‘yan uwansa, Allah Ubangiji ya ba su haƙurin rashinsa.
To masu sauraro, yanzu kuma muna tare da ɗaya daga cikin fitattun jarumai kuma shugaban ƙungiyar jarumai, Ta Kannywood, wato Malam Alasan Kwalle. Za mu je daga gare shi dangane da yadda wannan rashi shi ma ya riske shi na ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan masana'anta. To, Alasan Kwalle, me za ka bayyana dangane da wannan rashi da aka yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A mutuwar Alhaji Umar Yahaya Malumfashi, wanda aka fi sani da suna Bankaura, mu ba ƙaramin gibi muka samu a cikin wannan masana'anta ba. Kuma ni a kankin kaina mutum ne wanda yau shekaran mu 38 zuwa da tara Allah ya haɗa da shi muke wannan sana'a tamu ta shirya fina-finai. Kuma tun daga wannan lokaci a iya wannan shekarar, ni dai abin da na sani, ban san abokin faɗansa ba, ban kuma san lokacin da zaka ji shi yana ƙorafi akan wani abu dangane da sha'anin rayuwa ba. Babban abin da ya fi burge da shi, wanda shine nake jin ƙwarin gwiwa cewar mutuwarsa shahada ce bi iznillahi ta'ala, mutum ne wanda yana ɗaya daga cikin mutanen da kowane irin aiki muke, idan lokacin sallah yi, in ka nemi Bankaura ka rasa, to ina tabbatar maka da cewar ya tafi masallaci. Kuma bai cika son yin sallah shi kaɗai ba, ko yaya yana da buƙatar yin jam'i a duk halin da yake ciki. To gaskiya mun yi rashi, mun yi rashi da 'yan uwansa da mu kanmu da muke abokan sana'arsa. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya karɓi wannan rasuwa tashi, Allah ya sada shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma Allah ya mana jinkiri mai amfani, idan tamu ta zo kuma Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Na to, kamar bayan kasancewar tsawon lokaci kuna aiki a cikin masana'antar Kannywood, akwai wasu ayyuka da kuka yi da shi ne? Kuma yaushe ce haɗuwa ta ƙarshe tsakaninka da shi?
Haɗuwa ta ta ƙarshe da shi a kusan wani fim ne da muke yi tare da ni da shi da Shehu Kano na Awwal Kwakwatawa. A dai wajen dai sana'a shine fim na ƙarshe da muka rabu da shi. Amma kafin ya kwanta, a cikin mu'amala a masallacin Juma'a muka haɗu da shi. Bayan an yi sallar Juma'a ya gaya mai, ya ce dama yana son gani na, akwai maganar da yake so za mu tattauna. Ne da shi mu ya gaya mun, ya ce in bari zai kira wani. To kiran da bai ba kenan.
To, a masu sauraro, yanzu kuma muna tare da ɗaya daga cikin fitattun jarumai a masana'antar Kannywood, wato Abubakar Hayatu, wanda kuma za mu so mu ji daga gare shi dangane da wannan rashi na ɗaya daga cikin iyaye kuma waɗanda suka kasance jigogi a wannan masana'anta. To, Abubakar Hayatu, me za ka ce dangane da wannan rashi ne da aka yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ba abin da zan fara magana sai dai in ce Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ji kan Umar Yahaya Malumfashi. Ubangiji Allah ya masa rahama, ya sa bakin wahalarsa kenan, Allah ya sa ya je a sa'a, Allah ya kyautata makwancinsa, Allah ya masa gafara. Gaskiya ba ƙaramin rashi ba ne a mutuwar wannan bawan Allah, saboda ba wai magana ce nake ta ɓangaren aiki ba, personally wannan ba ƙaramin rashi ne a gare ni ba, domin mutum ne da ya ɗauke ni a ɗan uwa, ƙaninsa. Duk inda muka haɗu bai ma kiran sunana, da ya gani zai ce ƙanina. Shi bai ɗauke ni ma uba ba, ina kallon sa uba, ina masa kallon yaya. Ina da wani personal relationship tsakanina da shi na girmamawa, mutuntaka ta 'yan uwantaka, wanda a kullum muka haɗu magana ce ta mutunci da karramawa, ba wai ni kaɗai ba, duk wanda ya mu'amala da shi. Sannan zamantakewarsa da mutanen unguwarsa kaɗai ya ishe ya nuna mutane shaidar da take kansa ta sanin kansa, sanin darajar mutane da zamantakewarsa tsakaninsa da mutane. Gaskiya mutum ne na gari wanda an yi rashi babba. Bana mantawa a lokacin da ya fara rashin lafiyar nan, na jin kusan sati 2 zuwa a baya, mun haɗu da shi a location wanda za mu yi wani aiki da shi, sai na gan shi ya rame. Sai na ce, "A'a yayana, lafiya?" Sai ce, "Kai, bari ƙanina, wallahi ba na jin daɗi daga ulcer, kaga inda ta zama min." Wanda aikin ma ƙarshe wasu ɓangare nasa sai haƙura aka yi da su saboda yana jin jiki. Muka yi sallama akan zai dawo da daddare a ci gaba da aikin wani ɓangare da ake so ya yi. Na ce masa za mu yi magana yayana. To wannan dai shine last aiki da nake jin kusan ya yi, kuma shine ni ma last aiki da na yi da shi. Muka gama, muka je za mu ƙarasa aikin da daddare, sai ban gan shi ba. Sai nake tambayar daraktan Ɗan Hausa kan cewa, "A ina yayana?" Sai ce min, "Wallahi ai jikin nan nasa yaƙi." Sai ce min jikinsa yaƙi, kawai mu ƙyale shi ya huta. Na kira shi a waya bai samu amsawa ba. Sai daga baya kuma kira aka ce min fa jikin nasa a Babu daɗi ya yi ya ƙara tashi. So na fara kiran manya irin su Alasan Kwalle, Alkanawi, da na gaggaya musu. Mun haɗa ɗaurin aure na wani abokin aiki ɗan Musa, nan ma na samu su Abdul Awan, nake ce musu ga fa halin da Bankaura yake ciki. Yace ya kamata mu je mu duba shi. To ashe ciwo ba na tashi ba ne. Ubangiji Allah ya masa rahama, ya sa bakin wahalarsa kenan, ya ba mu haƙuri rashinsa, ya dubi bayansa, ya albarkaci gidansa, Allah ya sa aljanna makomarsa.
To masu sauraro, yanzu kuma muna tare da ɗaya daga cikin 'ya'yan masana'antar Kannywood, wanda kuma yake shi ma a matsayin jarumi a masana'antar. Za mu ji daga gare shi dangane da wannan rashi da aka yi, wato Umar Muhammad Jigirya, Sallau Kowa Naka. To Sallau, me za ka ce dangane da wannan gagarumin rashi da aka yi?
To wato wannan rashi ne wanda ba ya taƙaita ne ga iyalansa kawai ba, rashi ne wanda ya shafi gaba ɗaya masana'antarmu da ma jihar Kano da Najeriya da ma duniya gabaki ɗaya. Sakamakon mutum ne shi mai zumunci, mai ibada, mai kuma addu'a. Kuma mutum ne wanda yake wato yana nishaɗantarwa da ilmantarwa ta fuskoki daban-daban. Umar wallahi gaskiya ba wanda za ka ji ya ce da kai, da wahala ka ji an ce da kai yana samun matsala da wani ko yana faɗa da wani. Amma ina mai tabbatar maka da cewa kowa ya ce da kai ya tashi faɗar me Umar yake yi, me halinsa, zai ce maka number one zumunci, number two ibada. Mutum ne mai ibada da zumunci gaskiya ƙwarai da gaske.
To kamar kai, tsawon wani lokaci kuka shafe da shi da sanin juna a cikin wannan masana'anta?
To mun san juna dai kamar shekara 30 ne, saboda lokacin da na san shi, ni dai shekara ta yanzu 29 ko da takwas a cikin wannan masana'antar. To kafin na shiga ma masana'antar ni na san shi da shekara 1 ko 2. To shekara ta yanzu wajen 29, shekara wajen 30 dai da saninsa gaba ɗaya. Allah ya ji kansa kuma Allah ya gafarta masa.
Kamar akwai wasu ayyuka da kuka yi haɗaka wajen fitowa a cikin fina-finai ko wani wasanni hakan nan ne, ko da na gidajen talabijin ne kamun yanzu?
Eh, a fim ɗina na farko ma da na yi a rayuwata wanda na fara directing, Kowa Ya Ci Zomo, kusan shine jarumin fim ɗin kuma shi na saka a cikin fim ɗin. Shekara yau 27 kenan, shine fim ɗina na farko da na yi, Kowa Ya Ci Zomo, kuma shine jarumin fim ɗin.
To a baya-bayan nan, yaushe ne lokaci na ƙarshe rabuwarka da shi kamar Allah ya ɗauki rayuwarsa?
Rabuwa ta da shi na ƙarshe gani face to face da yi, mun haɗu da shi a Gyaɗi-Gyaɗi. To kuma rabuwa ta ta ƙarshe da shi a waya, ya kira ni a waya ne sakamakon ina ƙoƙarin buɗe gidan talabijin ɗina da rediyo. Na karɓi license, to da ya ji dama muna ɗan tattauna da shi, to ya ji labarin a wani guri sai ya bugo yake min nasihohi kuma yake gaya min yadda zan tafiyar da abun ba tare da na sha wahala ba. Ya ban shawarwari sosai. Shine rabuwa ta ta ƙarshe da shi gaskiya. Tun daga lokacin nan ba mu ƙara magana ba. 'Yan watanni ne da haka.
To masu sauraro, yanzu haka muna tare da ɗaya daga cikin fitattun jarumai a masana'antar Kannywood wanda kuma tsawon lokaci suka shafe da shi Umar Malumfashi a wannan masana'anta, wato Tahir Muhammad Fage. Malam Tahir, ya ka riski wannan mutuwa ne, kuma kamar tsawon lokaci wace alaƙa kuma za a ce take tsakaninka da shi marigayi?
To alhamdulillahi jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Umar Malumfashi sai dai mu ce Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa. A tsawon shekaru da muka ɗauka a cikin wannan masana'antar, tun ana wasa a gidan talabijin Kaduna aka dawo Kano ana tare, ni ban ga abokin faɗansa ba. Kuma mutum ne da in ka ɓata masa zai zo gaban ka ya ce wane ban ji daɗin abin da ka yi min ba. Kuma mutum ne mai son a yi wasa a yi dariya, kuma mutum ne mai zumunci. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya gafarta masa. Dan da safe da na buɗe wayata na ga saƙo, da farko ma ca na ƙarya ne. Sai da na kira Auwalu Marshal misalin ƙarfe 6 na safe, sai yake jaddada mun cewa gaskiya ne. So an sha kashe mu a social media. Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa.
To kamar a tsawon lokacin da ka shafe a masana'antar Kannywood, wace alaƙa ce za a ce take tsakaninka da shi? Kun taɓa yin wasu ayyuka da shi ne haka nan da kuka bayyana tare?
Gaskiya mun yi fina-finai da yawa. A baya can mun yi wani fim wanda actually na fito a matsayin ƙanin baban Mulka, yana soja, shi Bankaura yana IG na 'yan sanda, wanda auratayya kuma gashi ba a jituwa ta shiga tsakanin 'ya'yansu, wanda ni na shiga ciki na sulhunta. Sannan mun yi films da dama, mun yi Sai a Lahira, kai suna da yawa gaskiya fi sabilillahi.
To kamar yaushe ne lokaci na ƙarshe da kuka haɗu da shi da kuma lokacin da ya fara jinya?
To gaskiya haɗuwa ta da shi na ƙarshe a Abuja ne. Ni zan taho, shi ya shigo, sai ce zai yi kwana 3 zai dawo. To muna shirin alaƙa, sai na ji a Hadizan Sema ana mata kwatance cewa za ta je duba shi a asibiti. Ne ce waye ba lafiya? Sai ta ce mun Bankaura ne ba lafiya. Ce subhanallahi, wallahi ban sani ba. A jiya jiya nan muke maganan za mu shirya delegate mu je mu duba shi, ashe wa'adi yayi.
Na'am, to ban sani ba, Alhaji Mala, yaya ka ji rasuwa ta wannan abokin aiki naku ne?
To wallahi wannan abu da ya zo mana cikin rashin jin daɗi. Mutumin da ka san shi sama da shekara 30, tun ma lokacin ba a fara harkar fina-finai ba har aka zo ana yi, kuma mutum mai zumunci. Idan kai baka je gunsa ba, a sati 2 ko 3 sai ya nemi inda kake ya je kun gaisa, ka sada zumunci. To kaga kuma gashi ana ta aiki tare, baya gajiya, kuma ko ka bata masa rai ba zai hana gobe ya zo ya sake maka aiki ba. To shi haka yake, kuma baya girman kai. Duk da shekarunsa wallahi baya girman kai, yana tare da kowa, ana tafiya tafiya ɗaya, tafiya mai kyau, wallahi tafiya kan tsari.
To kamar bayan tsawon lokacin da kuka shafe da shi, akwai wasu ayyuka da kuka yi tare ne matsayinka na jarumi, shi ma kuma yana jarumi?
In gaskiya mun yi fina-finai hakika za su fi kamar guda 15 waɗanda muka yi tare da su. Sannan kuma ga inda muka haɗu a nan ainihin Arewa 24, wanda mun yi Daɗin Kowa tare, kuma ana ƙoƙarin ma a tura ni bayan ya koma Kwana 90, ni ma da zan koma Kwana 90 ta wani dalili ya hana. To kaga mun yi aiki ƙwarai da gaske tare. Kuma har ila yau akwai wani plan da muka yi tun da kwastam ne ka sani ya ritaya, to muna ƙoƙarin buɗe kamfanin tallace-tallace, to kuma gashi Allah ya ikonsa. Ƙwarai kuwa.
To
Ka ji dai addu'a da aka yi.
Sai na ce Allah jikanta sa tafi
Kuma bai ce komai ba
gashi yau na sami kaina ba uwata ba ubana
domin abin da ya ce haka shi kaɗai ya san ka. Eh, bayan hannu ne ya sani, ni ko na san bayan hannun da cikin hannu.
To ashe wataran kuraina zai mace ba ko da wai ba.
Saboda haka Ubangiji Allah ya albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma zuri'a Allah Ubangiji ya albarkace ta.
Yan uwa in kun fahimta
Allahumma
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Dole kowa za ya barta babu mai
Manya kuma Allah ya ƙara masu lafiya, Allah ya sanya su ma a gama da su lafiya.
wai ya ce ba za ya kan ba.
Ka ci gaba da abin da kake yi, insha Allah za ka gama lafiya.
Dan uwa bari yin ɗagawa, don ganin ka sami baiwa, ba ganin ka zarta kowa.
Zuciyarka ba ƙeta, ba munafurci, ba ganin ƙyashi.
Mutuwa na
Kai mutum ne wanda kullum kana so wani ya samu ta hanyar ka.
inda ba za ta je ba. Ran da duk aka zara ranka,
Ubangiji Allah ya ƙara buɗa.
Allahumma Na gode.
yan uwanka suna ta kuka, wanda bai dawo da.
Ku taya ni da cewa